ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 11 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan 11, watan Nuwamba ko, shekara ta 2025, wanda muke ci gaba da gudanar da karatunmu na littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Shehin Malami Ibn Hajarin Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, daga wannan masallaci namu na Bilal bin Rabahin radiyallahu anhu, a wannan unguwa ta Mabera Layout, a wannan gari namu na Sokoto. Insha Allah ta'ala yau za mu ci gaba da darasinmu kamar yadda muka saba. Ina kyauta zaton wannan shine darasi na 15 ko? Muna cikin darasi na 15, kuma yau za mu tashi sabon babi insha Allah ta'ala, babu adabi qada'il haja, babin da zai magana akan ladubban biyan buƙata. Kun gane ko? Ladubban biyan buƙata. Qada'ul hajati, malaman fiqh suna mai sunaye da yawa, suna ce mai babu qada'il haja, suna ce mai kuma babul istitaba, suna ce mai babul baraz, da sauran sunayen da kowanne daga cikin malamai suke masa. Shi dai Allah subhanahu wata'ala yana da wani tsari da ya samu ɗan adam. A kowane lokaci Allah yana son ɗan adam ya zama to mai ambatonsa. Kun gane ko? To cikin hikimar Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama na mu ci, kuma ya ba mu dama na mu yi kuma mu sha. Kuma cikin hikimar Allah ya ba da dama ga abincin da muke ci ya narkar da shi mu zubar da shi, wani ta hanyar fitsari, wani ta hanyar kashi bayan gari. Kun gane ko? To ba ƙaramin ni'ima bace ta Allah subhanahu wata'ala Allah ya azzarta ka ya baka dama kana iya yin kashi ko ya baka dama kana iya yin fitsari. Wannan wata falala ce ta Allah subhanahu wata'ala. In kana son ka gano falala ce, tambayi wanda ya samu saɓanin halitta ta ɗan adam. Halitta ta ɗan adam shine in ya ci abinci ya narke ya yi kashinsa ko ya fitsarinsa. To lokacin da kai ta tara mu cikinka abinci ba kai kashi ba, ko da kana lahiya lau, to in cikinka ya bushe, in ka torin yi ne sai ka ji kama ta kashinka ta yage, don mai ƙarfi zai hitowa. In an kai rashin sa'a kuma cikin ya burkuce, to kuma za ka kuma kama wani burgaggen famfo haka, zawo zu babu adadi. Amma in ya zama to ka taho normal, ka ji shi ka je kai shi, kai da kanka baka ma sanin sadaka gode ma Allah. Ina fatar mun fahimta. Eh, kaga wannan hikima ce ta Allah subhanahu wata'ala ya baka damar mi ambatonsa. Shi yasa kana ganin Allah tabaraka ta'ala yake magana da ɗan adam yana cewa, shin ba ku dibin shukar da kun kai, ku ne kuka yi shukar kuka fitar da ita ko mu, in ji Allah subhanahu wata'ala. Don hakan ga in ka samu dama kai yi kashi ko kai yi fitsari, ka gode ma Allah subhanahu wata'ala. Ina fatar mun fahimta. Sannan akwai buƙatar ɗan adam a kowane lokaci yana ambaton Allah, yana girmama dokokin Allah, kamar yadda mu ji cikin karatunmu malam ya kawo mana hadisin farko, hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yace an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza dakhala al-khala'a wada'a khatamahu, akhrajahu al-arba'a wa huwa ma'lulun. Kun gane ko? Anas dan Malik Allah ya ƙara masa yadda yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya kasance, kun gane ko, idza dakhala al-khala'a, idan zai shiga makewayi, kun gane ko, ai idza arada an yadkhula al-khala'a, Idan annabi na son ya shiga makewayinsa, wada a khatamahu, yana cire zobensa da yake riƙe da shi. Dama annabi yana son ya zobe, kun gane ko? Yana sanyawa ga hannun dama, kuma riwaya ta inganta ya sanya ga hannun hagu. To annabi in zai san shiga makewayi yana cire mi? Yana cire zobensa. Kun gane ko? Wannan hadisin akhrajahu al-arba'a. Arba'a suka fitar da shi, shine wa al-Imam Abu Dawud ya fitar da hadisin, haka al-Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin, Imam An-Nasa'i ma ya fitar da hadisin, al-Imam Ibn Majah ya fitar da hadisin. Imam Abu Dawud ya zo da shi hadisi na 19, al-Imam Tirmidhi hadisi na 1746, al-Imam An-Nasa'i a cikin abin nan Sunan al-Kubra nashi hadisi na 5213, Ibn Majah hadisi na 303. Malamai suka ce hadisin yana da illa a cikinsa, hadisi na ma'aluli in ji imamu wa, kamar yadda shi al'imamu a Ibnu Hajarin al'asƙalani ya faɗa a cikin wannan littafin, ya ce hadisi na mai illa. Ba ma Ibnu Hajarin ɗaya ba, malamai da dama sun illanta hadisin, shi ma Abu Dawuda ya illanta hadisin da kansa, Imamu abin nan Nasa'i ya illanta hadisin, Imamu Nawawi, Imamu Iraqi da dai sauran malamai sun illanta hadisin cewa yana da illa. In ka samu littafin Tahdhibus Sunan na Ibn Qayyim zaka iska ma kyakkyawan bayani akan wannan. Kun gane ko? Don haka wannan hadisi na da ifi, amma akwai ingantaccen sa. Misali daga Anas, shi ma daga Bukhari da Muslim suka ce, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ittakhadha khataman min fiddatin, annabi yana da ya riƙi zobe na azurfa. Kun gane ko? Wana kasha fihi, kuma annabi ya sa an yi ma zoben nan zane, an yi mai rubutu. Mi an rubuce da shi? Muhammadur Rasulullah. Shi a rubuce ga zoben manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, sai ce masa habbai, inni takhasu khataman min waraqin, ku sani na samu zobe an yi min nawa na azurfa, wa naqashtu fihi Muhammadur Rasulullah, a ciki na rubuta mai Muhammadur Rasulullah. Don hakan ga fala yanqushanna ahadun ala naqashi, kar ɗayan ku yayi wani zane akan irin akan zobe irin wannan, kan wani ya rubu ya zobe shi ya rubuta mai Muhammadu Rasulullah. Kun gane ko? Wannan zobe na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce abin da yasa annabi wannan zobe, ga al'adar mutanen da ba musulmai ba, irin sarakunan Rome, Farisa da makamantansu, ai annabi yana tura musu saƙuna na su karɓi addinin musulunci. To idan an ka rubuta takarda, to su ba su girmama takarda sai in tana da stamp. Kun gane ko? Kuma stamp kun ga shi yake ɗauke da address na da inda takarda ta fito. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi in ya rubuta ƙarshe sai ya ɗauki wannan zoben, sai a samu wani mai kamar taddawa, sai a aza shi haka, sai a damɓara ma takardar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta, tana ɗauke da Muhammadur Rasulullah. Duk duniya shi da wannan zobe. Kun gane ko? To wannan zoben na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Bukhari da Imam Muslim su fitar da shi. In ka tai Buhari 5539, Muslim 2092, wannan hadisin daga Anas dan Malik, zobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To sai malam ya kawo mana wannan hadisin ƙarƙashin babu cewa duk lokacin da manzon Allah zai shiga makewayi, da wannan hadisin ya kawo da yahi wancan da ya kawo a su Abu Dawud, tunda na su Abu Dawud bai inganta ba, amma wanga hadisi na sahihi ya inganta daga Bukhari da Muslim, muttafaqun alaihi ne. To da shi ya kawo ya zama munasib da wanga wurin da ya kawo. Kun gane ko? Da shi malam ya kawo muna. Sai malamai suka ce da ya zo da kana, dama kana in ta shiga ga fi'ili mudari'i tana nuni alad dawami, amma kuma la da'ima. Inda duk ta shiga tana nuna abin haka annabi yake yawan yi. Kun gane ko? Haka yake yawan yi. To yanzu wannan hadisin mi alaƙa ta da babin muna magana biyan buƙata? Mi alaƙa ta yi? Eh, abin da alaƙa ta da babi, ashe in za ka shiga makewayi, duk wani abu mai alfarma, musamman wanda a ɗauki da sunan Allah ko sunan Annabi Muhammadu, ba a shiga da shi makewayi. Tashin farko kusan da wannan. In za ka shiga makewayi, ka kiyaye duk abin da ka san shi na da alaƙa da sunan Allah. Kun gane ko? Ihtiraman na lima fihi zikrullah, duk abin da akwai ambaton Allah ciki nai, to don Allah kar ka shiga da shi ina a makewayi. Abin da fa'idanta da shi ƙarƙashin babin mu kenan. Don kakka yadda ka shiga makewayi kana ɗauke da wani abu yana ɗauke da Muhammadu Rasulullah, ko riga Ko cikin jikinka ma kana da takardar da take ɗauke da rubutun Alƙur'ani. Kun gane ko? Bai kamata ba. Ko kuma ka sai cikin wayarka, ka da waya toilet abubuwa ringington ɗinka ayoyin Ƙur'ani ne, duka bai dace ba. Kun gane ko? Wannan abin zan fara fa'idanta cikin wannan hadisin kenan. Abu na biyu, hadisin yana karantar da mu cewa me ya halitta a sanya zobe, tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sanya zobe. Kun gane ko? Ya halitta a sanya zobe. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sanya zobe. To amma sanya zobe sai a ce sunna ne? A sai dai a ce halal ne. Kun gane ko? In ka sa zobe shikenan, in baka sa ba shikenan. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ga dalilin da yasa ya sanya zobe sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ni faɗa, na uku, girmama dukkanin wani abu wanda yake ɗauke da sunan Allah tabaraka wa ta'ala. Duk abin da yake ɗauke da sunan Allah, kadiba zobe ne kuma na ƙarfe na azurfa, yake ɗauke da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ballantana yana ɗauke da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ko yana ɗauke da wata sura daga cikin surar Alƙur'ani, to bai yi ma'ana ba kuma bai dace ba ka ɗauke shi ka shiga ɗakin makewayi da adda ƙazanta, inda za kana kai kai yi kashi da kanka amma baka son ganin sa, kai kai yi fitsari da kanka amma baka son ya taɓa ka, to ina za ka shiga da takardar da a ɗauke da sunan Allah? Min babu aula ka nisance shi. Mun gane ko? Abin da ya kamata mu kiyaye. Wallahu ta'ala a'lam. Mu ci gaba. Wa anhu, daga Anas dan Malik har yanzu ba shi ruwaito hadisin da asama ba? Ta ya ce kana Rasulullahi, duk wani abu da adda sunan Allah ko hula a ɗauke da sunan Allah ga jikinta kaka shiga da ita.
Idan ba ta da sunan Allah kana shiga ita.
In ba ta da sunan Allah, amma in tana ɗauke da irin Muhammadur Rasulullah, ita ma baka shiga da ita. Duk abin da adda alaka da girmama Allah ko manzonai, to don Allah kar ka shiga da shi wurin da adda kazanta. Ina tarban fahimta. Yana da kyau mu kiyaye. Wa anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza dakhala al-khala'a qala Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Akhrajahu as-sab'a. Ko akhrajahu as-sab'a, sab'a suka fitar da shi. Mun san sab'a ai ko? Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Madha al-Bukhari, Imam Muslim, Imam Abu Dauda, Imam Tirmizi, Imam Nasa'i, Imam Ibn Majah. Dukkaninsu sun hitar da wannan hadisin daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Kun gane ko? Anas ya ce kana Rasulullahi, manzon Allah ya kasance sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kasance mi idza dakhala al-khala'a, idan ya shiga makewayi, a idan zai shiga makewayi, idan annabi zai shiga makewayi, ƙala zai ce, in ka samu wata ruwaya zai fara da bismillah, sai da albarkar sunan Allah kenan, sai ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi, ko kuma min al-khubuthi wal khaba'ith. Allahumma inni a'udhu bika, Allah ina neman kariyarka, Allah ina neman tsarinka, min al-khubuthi. Kun gane ko? Al-khubuth jam'i na al-khabith, al-khaba'ith jam'i na al-khabisa. Al-khubuth in ka fassara shi da don abin ga ine don ma ga kha'un da ba'un, yana nuhin zukurul abin nan aljinni, mazajen aljannu. Al-khaba'is shi kuma matayen aljannu. Kun gane ko? To Allah ka tsare mu daga miyagun aljannu maza, Allah ka tsare mu daga miyagun aljannu mata. Kun gane ko? Ko kuma in ka fassara shi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, su kuma Allah ka tsare mu daga dukkanin sharri. Kun gane ko? Na ɗan adam ko na aljani. Kun gane ko? Da dukkanin wani nau'in sharri na datti na ɗan adam ko na aljani, Allah ka nisantar da mu daga gare shi. Kun gane ko? Manzon Allah da duk zai shiga makewayi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai yi kenan, zai wannan addu'a, Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka, min al-khubusi, daga wa? Daga shedanun aljannu, wal khaba'isi. Shi yasa malamai in suka fassara al-khubuth sai su ce mi ashar, shari ko wani iri. Al-khaba'is an-nufusu shari, abin nan ash-sharira, Allah ka tsare mu daga shari shine al-khubuth.
Al-khaba'iz, ya Allah, duk wata rayuwa mai sharri. Kaga cikin makewayi da yawa mutum in bai addu'a ba, zaka ga in namiji in mace in ya shiga yana iya ganin maciji a cikin makewayi. Kun gane ko? Wani lokaci ma sai ya tuƙe kayansa ya tsugunna, kawai sai ɗaya ga maciji, kaga sai kuwatawa. Kun gane ko? Da makamantan irin abubuwan da ke gudana. Ko kuma sai ka tuɓe, in mai wanka na wanda kai wanka tsirara, sai ya tuɓe ya cire kayansa ya komi ya rufe toilet, sai ɗaya ji wani ya rungume shi. An samu matsala ko ba a samu ba? Kaga an samu matsala. To dukkanin wannan yana da buƙatar mutum ya kiyaye. A cikin makewayi akwai aljannu, akwai masherantan da baku sani ba, kuma Allah ya ba shedannu dama suna yi muku komi kamar yadda Qur'ani ya faɗa, suna cuta ma ɗan adam. Kuma innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, su aljannu suna ganin ku ta inda ba ku ganin su. Lokacin da baka shirye, aljanni yana iya taho maka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan addu'a, Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'isi. Allah, ina neman tsarin ka daga mi shedanun aljannu maza da shedanun aljannu mata. Wannan hadisin kamar yadda muka faɗa, al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi hadisi na 142, Muslim 375, Abu Dawud hadisi na 4, Tirmidhi hadisi na 5, Nasa'i hadisi na 10, Ibn Majah 296, Imam Ahmad ya zo da shi 228 da 101 da 99 kuma a cikin littafinsa. Don hadisi na sahihi tantagarya. Hadisi yana karantar da mu abubuwa da dama. Abu na farko dai, bawa ya zan fihi ta'alluqul abdi bi rabbih fi jami'i ahwalihi. Ya zan bawa yana rataye ga mahaliccinsa ga dukkan yanayin da ya samu kai ne. A kullum ka zan wa gatanka Allah. Yanzu baka da gata wanda zai baka kariya in banda Allah a kowane yanayi. Wa annahu al-hafizu lahu min jami'i shurur. Kuma shi Allah shi ke iya tsare dan adam da dukkanin nau'in sharri. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi yana karantar da mu annabi na da buƙata ga kariya Allah mahaliccinsa. Annabi naka cewa Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman kariyarka da tsarinka minal khubuthi, daga sharri, wal khaba'ith, da masharranta kuma. Kun gane ko? Ko kuma Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi, ya khubuthi, Allah ina neman tsarinka daga aljannu maza, wal khaba'ith, daga aljannu mata, Allah ka bani kariya. Kun gane ko? Wannan hadisi yana karantar da mu haka. To ashe in haka ne dan adam kamata yana komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala, to karan sai ya ɓaci ga dukkanin abin da ke biwa baya in ya san Allah na bashi kariya. Mun gane ko? Abin da ya kamata mu lura kenan. Abu na biyu, hadisin muna karantar da mu mustahabbancin ambaton Allah inda dukhulil khala. A lokacin da zaka shiga makewayi, dama hadisai sun inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da a kariya tsakanin bawa dan adam da shedanun aljanu, to shine in zai shiga makewayi ya ce bismillah. Hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. In zaka shiga makewayi, abin da a kariya tsakaninka daga sharrin aljannu, to shine ka ambaci Allah. In ka ce bismillah, sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi, sai ka shiga da ƙafa hagu. Kun gane ko? Kuma in ka shiga da ƙafa hagu za ka tsugunawa, kakka ba alƙibla baya in so a samu, kuma kar ka ba ta gaba in so a samu, ko da cikin makewayi na, sai in dole ta kama wannan, to kuma shari'a ta baka dama, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kun gane ko? Yawa, akwai buƙatar ɗan adam ya zamanto ya yi haka. Don me za ka yi haka nan? Iqtida'an bin nabi sallallahu alaihi wasallam, don kai koyi da annabin Allah. Annabin Allah bai taɓa shiga makewayi face sai ya addu'a. Kun gane ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma makewayin nan a wanda a gini ne ko wanda a cikin dokar daji ne, ma'ana wanda ba gina ba, ko nan da kana wani wuri ka tsugunna, kahin ka isa inda za ka tsugunnawa ka ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'ith. Me yasa aka kira al-khala da al-khala? Saboda kayo hinta daga mutane, ka fita da cikin mutane, shi yasa. Kun gane ko? Duk lokacin da ka hita daga cikin mutane to ana ce, shi yasa annabi ka cewa la yakhalu wanna rajulun bimra'atin illa ma hadhi mahramin. Kar mutum ya kadaita da wata mata sai tare da muharraminta, babanta, wanta, kaninta, ɗanɗanta da makamantansu, waɗanda shari'a ta ba da masu kusance ta. To in ba su ba, kaga annabi ya ce la yakhlu wannan, in ka kadaita kai kadai to ka ambaci Allah. Kaka ce a'a ai nan Babu me ake kiransa? Eh? Babu gini, don haka babu buƙatar addu'a. A'a, musamman ma kilan ka iskan mabola. In ka iskan ma wurin da abola, to ka tabbatar da kai addu'a, don bola hedi kwata ta aljannu. Kun gane ko? Ka ambaci Allah akan haka nan. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu annahu yajibu luju'a ila Allah fi jalbil manafi wa daf'il madari. Lokaci ya zama wajibi ga ɗan adam ya tabbatar ma ya koma ma Allah wurin jawo ma kansa amfani ko tunkuɗe ma kansa bala'i. Duk lokacin da kaka tunanin wata fitina ko wani tashin hankali, to inda ya kamata ka koma masa? Inda Allah subhanahu wata'ala. Kar hankalinka ya tashi. Kun gane ko? Don mi in ka karanta li anna hadha hadith la shakka annahu luju'an ila Allah subhanahu wata'ala, yana karantar da komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan wal luju'al insani ila Allah fi dam'il madari, wato lokacin da duk bawa yake komawa zuwa ga Allah wurin ya nemi a tunkuɗe masa cutarsa. Kun gane ko? Ya tadammanu itiraful insan bi iddati sifatin ko min sifatillah, cewa yana lissafa wata sifa daga cikin siffar Allah Tabaraka wa ta'ala, ita ce mi? Cewa Allah yana da iko, Allah yana ji. Kun gane ko? Nami huna alima anna Allah subhanahu wa ta'ala yana da ya san ilmin lahi wa qudratihi wa quwwatihi wa sam'ihi wa ihadatihi wa rahmatihi wa mashi'atihi. Dan adam ya san Allah yana da iko, Allah yana da ƙarfi, Allah yana ji, iliminsa ya kewaye, Allah yana da rahama, kuma Allah yana da dama da kariyarsa ga ɗan adam ta kowace huska. Don shi kenan kai ƙoƙari ga duk lamari ka amince Allah. Abu na gaba, tabbatar ma Allah isbatu qudratillahi, yadda da Allah na da iko. Kun gane ko? Wa sultanihi, Allah yana da rinjaye akan bayansa, wa anna qudratillahi wa sultana, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana da iko kun kudurarsa da ikonsa fauka kullu qadratin, tana saman kudurar kowa, duk ikon wani, wa sultanin, duk mulkin wani yana ƙasa da na Allah. Kun gane ko? Duk yadda kuka ganin wani yana da ƙarfi, wani yana da fawa, to fawa Allah na saman tashi. Kun gane ko? Kar hankalin ku ya tashi, ku da hukuma ma Allah. Shi yasa Allah ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Allah na tare bala'i da cuta ga masu imani. Duk lokacin da aka kawo masu imani hari, Allah da kai ne zai tare musu bala'i. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin ko kafur ko athim. Allah bai son duk wani ɗan adam mai yawan sabo. Kar hankalin ku tashi, kamar irin yanzu matsalar Najeriya da annan na ga jaridu da sauransu, wai shugaban ƙasar America wai yana shirye-shiryen kawo ma Najeriya hari, ko? Ko ba haka na aka ana ta rubutawa ba? To shugaban ƙasar America Donald Trump, ai shi ya san bai da ƙarfi, Allah da ƙarfi. Cikin yana da ƙarfi ba ai zaɓe aka kashe shi zaɓe ba baya ya ku ƴan uwa? An yi zaɓe an kasa, yanzu tenuwa guda a saura tashi. Ko? To yanzu mai mulkin tenuwa guda kawa musulmi mabiya Allah subhanahu wata'ala barazana, wai zai kawo ma Najeriya hari, sababiyar Najeriya wai tana cutar da Kiristoci. Kun san haka ɗai muna zane lahiya, kun san Kiristan Arewa, babban maƙiyin ɗan Arewa musulmi shine Kiristan Arewa. Haka ɗaya wani rabaran daga jihar Benue yadda ya yi rubutu, yadda har America ya gabatar da shi ga wani sanata cewa arewacin Najeriya wai ana na ana kare kashin ma Kiristoci kashin kiyashi, an kashe Kirista sama ga ko 50,000, an ƙone sama ga coci 2,000, an hana mu Kiristoci addini wai a arewacin Najeriya. Kuma aka gabatar da motion a cikin majalisa a American cewa wai ga halin da musulmai suke ciki, suna wa Kiristoci kashin gilla, suna walakanta Kiristoci. Shi ko Donald Trump wai shi kuma Kirista ne ko kuma wai dan wani addini ne na biyu mu sani ba, don haka zai ɗauki mataki a Najeriya, zai kashe ɗan musulman Najeriya, zai ɗauki kaza, zai karya musu tattalin arziki, zai musu kaza. Arzikin 'yan arewacin Najeriya, Donald Trump, ba ga hannunka yake ba. Rayuwar 'yan arewacin Najeriya ba ga hannunka take ba. Arzartawa da talautawa ba ga hannunka yake ba. Bai hannun American, bai hannun mutanen Ingila, bai ga hannun mutanen Faransa. Duk wanda ya ƙi 'yan arewacin Najeriya, in ba Allah na bai 'yan arewacin Najeriya komi. Kar hankalinku ya tashi. Me yasa? Inna Allaha yudafi'u anil ladina amanu. Kiristocin Arewa dai kowa ya san suna cuta musulman Najeriya, kuma arewacin Najeriya, kuma mu 'yan arewacin Najeriya an san mu da zaman lahiya da kwanciyar hankali. Duk cutar da Kiristocin Najeriya, arewacin Najeriya, ina cewa arewacin Najeriya gaba ɗaya, Kiristocin Najeriya, duk cutar da Kiristocin arewacin Najeriya ke ma 'yan arewa, Ba mu taɓa ɗaukan mataki muka ce bari mu kashe Kiristoci ba, mu taɓa yi ba. Babu jiha ko guda cikin jihohin arewacin Najeriya ta ce bari ta ɗau makami ta kashe Kirista, ba a taɓa samu ba. Jiha ta da yake ta Benue, gwamnatin da ta ƙare zamanin gwamnatin Buhari, gwamnan wannan jiha ya ce ya haramta ma Fulani yawo su yi kiyo a jihar Benue gaba ɗaya, saboda musulmai na, kuma jihar Benue ba ta musulmai ba ce. Mi an kai mishi? Ko mi 'yan arewa ne masa? Ko saurare ne sun yi? Saboda sun san bai iya komi. Muna kallo har yanzu, wallahi kuna gani ga abin ga duk da na arewacin Najeriya mun samu jarabawa. Jarabawa da ta sama shine in dai kaga ana kashin wani, in ba kai na babu ruwanka. Kiristocin Benue ka zo wasu iskan ma inda Fulani suke da su da ubanninsu da ƴan uwansu sun yi shekara fiye da 200 tun kayan Shehu Usmanu suke, amma a zo a iskan ma dabbobinsu ɗaya sun yi nage 100,000 duk sai an kashe su. Wallahi haka nan suke masu. Yanzu maganar da nake, wallahi haka nan suke masu. Kuma kuna ganin bidiyoyinsu, ana korarsu, ana wulaƙanta su, ana tozarta su, wai saboda mi? Saboda musulmai na. To duk wannan ba mu yi magana ba. An kashe su, an ƙone musu dukiya, an ƙone musu gidaddaji, an kore su, duk mun yi shiru. Amma wasu sun ɗauki 'yan uwansu sun toyo da su a cikin jihohinmu fa. Ina ƙara maimaitawa, ko sati 3 na wuce na faɗi wannan a wannan masallacin. A cikin garin Sokoto, mu a Sokoto in kaga kafiri ta huwaye, duk da suna cewa ba a ce musu kafirai, a mu za mu kira su kafirai don Allah ya kira su kafirai. Kun gane ko? Qur'ani ya kira su kafirai. Suna cewa Allah yana da ɗa. Allah ce kuma da karkafarar ladina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Ko ba haka Allah ya ce ba? Thalithu thalathati. Sai ce wa ma min ilahin illallah. Waɗanda sun ka ce Allah uku ne ko shine cikun na uku, Allah ce sun kafurta a suratul ma'ida. Don haka ga 'yan ɗariƙa da naga suna son su yi haɗin kai da su, suna cewa wai 'yan Trinity masu cewa Allah uku na Kiristoci, wani fahimta ce. To duk wanda ya faɗi wannan kalma wallahi arni na. Ba ni ne faɗi ba, ta suratul ma'ida. Wanda ya ce Annabi Isa ɗan Allah na, Allah ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu Ibnu Maryam. Waɗanda sun ka ce Masihu ɗan Maryam Allah na, Allah ce arna ne. Allah ya ce musu arna kafirai, Allah ce kafirai ne, ba mu mun ka ce mu musulman Najeriya ba. Waɗanda sun ka ce Allah yana da ɗama, Allah ce sun ce mi Allah wa qalu takhadha Allahu walada, sun ce Allah yana ya riƙi ɗa, sai Allah ce laqad ji'tum shay'an, kun zo da abu mafi muni a duniya. Allah ce takadu samawati yatafattarna minhu watan shaqqul ardu wata kharul jibalu hadda anda aular rahmani walada. Takadu samawati yatafattarna minhu, wanga zance da kun kai na cewa Allah yana da ɗa ya haihu, sauran tsirin in ji Allah sama ta tsagi, sauran tsirin sama ta tsagi, watan shaqqul ardu, sauran tsirin Allah ce ƙasa ta buɗe, sauran tsirin wata kharul jibalu hadda duwatsu su yi mi su niƙe. Don mi? An da aular rahmani walada, don ɗaya an ce Allah yana da ɗa. Wa ma ya bugi rahmani an yattakhidha walada, bai yiwa Allah tabaraka ta'ala ya riƙe ɗa. Bai yiwu ba, ba za ta yi a ce Allah yana da ɗa ba. Don duk wanda ya ce Allah yana da ɗa kafuri ne. To amma saboda rudu da tashin hankali da ahlus sunna su buga nan su buga nan, sai musu suka ya gayyato 'yan ƙungiyar kan, ya gayyato 'yan ƙadiriya, bari su yi maja su haɗu wai su yaƙi 'yan izala da 'yan salafiya akan mi, akan tayar su, don su aka da zaman lahiya. Har wani arne ka cewa wai su can dole sun ɗauki duk wanda a musulmi kawai da aka kirista ya kashe. Tsakaninku da Allah akwai duk wanda ya ga mun kama kirista mun kashe munan? Kun taɓa gani? Duk wani kirista a Najeriya ba wanda ka cewa mu 'yan jihar Sokoto mun kasai. Mace guda ta yi ƙaryan hali ta ɗibi annabinmu a cikin garinmu, a cikin jihanmu, ta ɓaci manzonmu, to ita an kawo kisa. Kuma da gare ta ba a kashe ko kiyashi ba, don a nuna ba a zalunci. Ita kaɗai ta kallaci annabi ta jewa mai ɓacin da duk duniya ba a taɓa mai iri ne ba. Kaga da ta yi mai kuma da kasan 'yan Sakkwato ga zaman lahiya, 'yan Sakkwato ga tunani, 'yan Sakkwato ga aikin da ya dace su aikata. Bayan ita babu mutum guda da sun kawo ko rauni, babu mutum guda da an ka watsa ma ko ƙasa ko guda, ko guda. Don hakan ga magana a ce ana kashin kiristocin Najeriya, wani shiri ɗaya na an dai kashe mu da rana, an kashe mu da daddare jama'a, an ƙone 'yan uwanmu. American tana son ta nuna ma duniya kisan da anna arewa 'yan arewa ita ce. Mu dole muna da, ni ina daga cikin waɗanda ka musun cewa ba mai kashe mu illa 'yan uwanmu da annan muna tare da su.
Amma dai tunani na ba mu cewa in ka ga wata bindiga ga hannun ba ƙauye, to wallahi ba shi ita an kai. Bai yiwa wata bindiga wallahi haka ɗai a ce wai ka so an haka ta an haka sa an kasa shi ta. Bai yiwa. Don hakan ga arewacin Najeriya mu muna kira gare musulman arewacin Najeriya, musamman ni ina magana da ƴan uwana ahli sunna. Ku sa idanu duk abin da kun haka bai dace ba, ku yi ƙoƙari ku sanar da hukuma. Kuma hukumomin Najeriya muna kira daga tun daga jami'an tsaro na farin kaya da na sojoji da na 'yan sanda da na civil defense da na kowa, ku jajirce ku kare ƙasar. Shugaban ƙasa magana guda ta ya taɓa yi akan ta American ta laƙe mai game da matsalar Falasɗinawa, ita kaɗai ce, cewa Falasɗinawa suna da haƙƙi a ba su dama su yi addinin su a duniya, a ba su su zauna lafiya. Shi ɗaya Tinubu ya faɗa, shi kaɗai. Amma wai shi kenan, wai tunda ya ce a rabar Falasɗina su yi addinin su, wai shi kenan, wai yanzu Najeriya ita ma ita ta'adda ce. A to Tinubu ya kasa, akwai ƙasar da Tinubu ya kasa? Kun taɓa ji inda aka ce Tinubu ya kai hari? Kun taɓa ji? Ba ku taɓa ji ba. Don hakan ga cewa wai mu 'yan Najeriya ai muna barazana, za a kawo muna hari, za a yi muna kaza, a America. Mu wallahi harin Allah ɗaya muka tsoro. Harin Allah ɗaya muka tsoro. American ke san ba ki iya kashe musulunci da musulmai, da kuna iyawa Afghanistan na nan wa. Sai da kun kwashi kayan ku kun kai shekaru kusan shekara 10 a America a Afghanistan. Amma ƙarshen labari muke faruwa, Afghanistan sun ka sake an so ƙasarsu, sun ka kore ku kun ka bar ƙasar. Don hakan ga arewacin Najeriya abin da yasa nan babi na ɗan adam kusan da cewa ƙudura ta ƙarfin mulki tana hannun Allah, kuma Allah ya faɗa kataballahu la aghalibanna ana wa rusuli inna Allah laqawiyyun aziz. Allah ya riga ya rubutu, rubutun da aka ɗauki da stamp cewa na rantse da buwaya ta da ɗaukaka ta sai na rinjaye da ni da waɗanda suke addini na. In baka san labarin ba sai ce inna Allah qawiyyun azizun. Ka dibi kalmomin na ƙarshe, qawiyyun Allah mai tsananin ƙarfi ne, azizun Allah mai tsananin buwaya na wanda ba wanda ya taɓa buwayarsa. Allah, American da ka buƙata ta kawo ma Najeriya hari, Allah mu bayanka ne. American na barazana tana da ƙarfi, ya Allah ka murƙushe American ya Allah. Ya Allah ka ragargaza American ya Allah. Ya Allah ka tura ma American sabon bala'i ya Allah. Ya Allah ka jarabe ta da fitinar da tata ta ishe ta balle ta zo gidan wani kai ɗauki. Ya Allah ka tura mata fitina ta sama. Allah ka tura mata fitina ta ƙasa. Allah ka tura mata fitina ta dama. Allah ka tura mata fitina ta hagu. Allah ka tura mata fitina ta gaba. Allah ka tura mata fitina ta baya. Allah duk inda sun ka saka su Allah ka tadda musu da hankali. Najeriya Allah ka bata kariya. Allah ka san wannan ƙasa ita attamu. Ba mu da wata ƙasa da ta fita, ya Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Duk wanda ke so ya tayar da ma Najeriya hankali, ya Allah ka tayar da mai da hankali gaba ne ya tayar da ma Najeriya hankali. Wannan shi ɗaya kamata ku yi. Matsayinku na bayan Allah ku ci gaba da addu'a. Da ƙananan mu da manyan mu, kuna jin saƙon American ta aiku saƙon cewa za ta wa Najeriya barazana, kuma ko Najeriya yankin Arewa. To ku mutanen Arewa an ƙulla muku sheri da daddare, an ƙulla muku shari da safe, an ƙulla muku shari da asubahin, an ƙulla muku tsakar rana, duk Allah ya tsallakar da ku. To ku yi ƙoƙari yanzu ma Allah zai tsallakar da ku, yana nan kuma bai bari. Ku ci gaba da roƙon Allah. Ku ci gaba fa, kar ku yi wasa fa. Ba a wasa da addu'a. Ba a ba maƙi ta ƙaguda. Ba a ba maƙi ta ƙaguda. In ka bashi zai iya daga ta kaɗan nan zai taɓa ka fa. Ba a bashi. Don haka ga babu magani illa bi shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadiba toilet zai shiga fa sai ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'ith. Allah ina neman tsarin ka daga al-khubus, sharri ya Allah, wal khaba'is da duk waɗansu mashiranta Allah ba ni kariya. Saboda kuna iya kuna cikin toilet a jewa muku bomb. In ba ku sani ba ku sani. Kuna iya kuna cikin toilet a jewa muku wani abu wanda za ka yi tuwa ka shaƙa ka mutu, ko ka shaƙa hankalinka ya lalace, ko ka shaƙa tunaninka ya canza, ko wani abu da ya kama da haka nan. Mashiranta ne. American ta ce za ta jaye jekadancinta da tallafinta take baiwa Najeriya, ko? Haka ya faɗa. Allah haka jekadancin kai na nan ya mahaliccin mu. Allah naka muka buƙata, ya Allah ka ba mu. Allahumma kfina bi halalika an haramika wa aghnina bi fadlika amman siwaka. Allah ka ishe mu ya Allah da halal ɗinka, ka wadatar da mu daga kowa. Ya Allah Ka taimake mu. Sannan wannan wani sabon darasi na an ka buɗe sabo nami shugabannin Najeriya masu sata kuɗin mutane, ku yi hankali. Shugaban ƙasa, ka yi hankali, ka bar ɗaukar kuɗin mutane ko ka ce ka yorance ana tula ma ƙasa bashi. Sanatoci, ku yi hankali, kuna samun shugaban ƙasa hannu yana ciwo bashi babu adadi. A dawo a raba ma sanatoci, a raba ma House of Representatives, a raba ma gwamnoni, a rasa mi an kai da su. Wannan aikin hankali ne. Gwamnoni su cire yin wadaƙa da su da kwamishinoni da dukiyar al'umma, a tsaya awa mutanen jihohi ayyukan da na dace. Ya ishe ku misali, a Najeriya yanzu ga munan shugabanni kun ba abin kunya, ba mu da universities masu karatu na gaskiya. Kullum yanzu magana da nake da ku, a university abin nan ASUU suna buƙatar ta yajin aiki, asibitota na federal government suna buƙatar ta yajin aiki. In ka te asibitin federal government babu likita, in ka to asibitin jiha babu likita. Jama'a, akwai wani likita da annan cikin specialist, shi kaɗai ka kula da ward 7, ward 7 zuwa 8, shi kaɗai. Wannan duk abin kunya ne ga jiha, ga gwamnoni. A ce yanzu in za wani zai rashin lahiya, shi yasa Amerika muku barazana, za mu ja muku tallafi, saboda ko ciwon kai haka sai ka ɗauki ɗanka ko matarka ko ƙaninka ko wanda aka so ka kashe American asibiti. Makaranta, za mu kai 'ya'yanmu American karatu. A gyara Najeriya mana, ku to ku gyara mana makarantun mu, ku gyara mana asibitotanmu, ku taimaki jami'an tsaron mu, ku ƙara musu albashi, su ba an sace hanci da rashawa. Soja da bindiga ratai ana bashi naira 50 ga hanya, ɗan sanda da bindiga ratai ana bashi naira 20 ga hanya. Ƙasƙanci da wulaƙanci, kuma duk na ga hannun ɗaiɗaikun mutane waɗanda kana ƙirga su da 'yan yatsunka. Lokaci yayi, lokaci yayi, ku dawo ma kanku, mu bi Allah subhanahu wataala. Waɗannan yaran ga mu nan da yara ƙanana, ba mu kusa inda za mu sa kanmu da su ba. Yau ɗin nan in ka to kai magana a ce ga 'yan gudun hijira na cikin garin Sokoto, ba su ko da wurin kwana, wurin kwana babu. Abin ban tausayi, gwamnatin da ta gabata shekara 8, wanga gwamnati yanzu ga ta nan shekara ta 3, ba su gina ɗaki ko ƙwara guda na kwana 'yan gudun hijira ba. Kuma duk sahiya ta Allah sai an koro su da garinsu kullum. In ka te Zamfara haka nan, in ka te Katsina haka nan, in ka te jihar Kebbi ma ga sunan yanzu masu yan security ya shiga haka nan, in ka te Kaduna haka nan. Jarabawa ta yi mana yawa. To ku dawo ma Allah subhanahu wata'ala, Allah ya taimake ku. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In kaga al'umma cikin ni'ima, to Allah bai jaye ta haka nan, sai in su sun ka taba Allah sai ya jaye ni'ima, sai ya kawo talauci. In kaga al'umma cikin kwanciyar hankali, kaga tashin hankali ya to ya mamaye su, taba Allah sun kai sai jaye zaman lahiya, sai kawo musu tashin hankali. Kun gane ko? Duk kun ga al'umma cikin bala'i, to ba wasu ba ne. Shi yasa ya ce Allah ka cewa ma asabakum min musibatin, sai ya ce fa bima kasabat aydikum. Duk kun ga bala'i hannuwanku na jawo shi cikin ma waya afu an kathiran, Allah yana yahe da yawa. Wannan hadisin na karantar da mu ku yadda da Allah mabuwayi ne, ku yadda da Allah na da kudura. Maganar wani ya muna barazana ba ta yi. Sannan kuma ahli sunna, ku yadda da Allah subhanahu wata'ala, ku bi Allah shi kadai. Magana cewa wai sai kun haɗa da wanda zai zagin Allah ko ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, sannan ku ya kan dan bid'a, wannan ba ta yi. Duk da alhamdulillah akwai dan bid'a da ya ce zai wa ahli sunna ritaya, yanzu an kwa ritaya. Eh, rana rana ya ce ritaya ta tabbata, to ritaya ta tabbata. Shi ya ce bai da hadisin manzon Allah ko guda ba, yanzu ya dawo ma har ya sa ya ce shi hadisai uku ya bai da su ba, amma duk saura ya sallama. Ya sallama, ya ce bai yadda da hadisin da ka suka manzon Allah ba. To ai mu ba mai yadda da hadisin da ka suka manzon Allah ba. Eh? Ba mai yadda da shi ba. Bai yadda da hadisin da karanta da ta'addanci ba. Mu ba mai yadda da hadisin da karanta da ta'addanci ba. Kun gane ko? Nan mu haɗe da shi. Bai yadda da hadisin da kawa ba ka suka manzon Allah, bai yadda da hadisin da karanta da ta'addanci ba. Na uku ya ce bai yadda da hadisin da ka ƙaryata alƙur'ani ba. To babu hadisi ko guda ingantacce daga manzon Allah wanda ka zage manzon Allah. Don manzon Allah shi yayi hadisi yana bacin kai nai. Dai kenan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana akwai wanda ya karanta da zaman lafiya kamar manzon Allah? Kaga annabi ya karanta da ta'addanci ba. Ga duk hadisin da inganta daga manzon Allah bai karanta da ta'addanci. Annabi an ka aiko da alqur'ani yana faɗin magana ta saba alqur'ani babu. Don hakan ga wanda ya ce yana yawa Ahlus sunna ritaya, to alhamdulillah Ahlus sunna sun mai ritaya yanzu. Yanzu ka dawo ɗaya ka ina shiga musulunci. Inda ɗaya ka saki layi cewa bari ku haɗu da kiristoci waɗanda na ce Allah uku na, To nan yanzu ka imani Qur'ani ne? Da yanzu na karanto ayoyi, Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Sai ka ce yanzu su suna da wai fahimta ce, fahimta ce. Haka wani malami ya faɗi, wai shi a shugaban 'yan Qadiriyar Kano. Ku tabbatar da 'yan Qadiriyar Kano ba ku da shugaba. Arne a shugaban ku yanzu. Arne. Wallahi ni ba ni na kahirta shi ba, Qur'ani ya kahirta shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa ban kahirta shi ba. Duk wanda ya yadda da cewa akwai fahimtar yadda da Allah yana da kafiri ne. Duk wanda ya yadda da cewa Allah yana da arne ne. Wagga kan na rance da Allah ba Donald Trump ba, ko uban Donald Trump bai hana mu haɗe ta. In ni kwaɗe ta yanzu wallahi kahin ta hito in ina shiga kabari sai na haɗi. Don wai kawai ne magana wai Donald Trump, na rance da Allah ni ban tsoron Donald Trump. Don ban kusan shi ba balle in tsoro ne. Sai ma ka san abu haka jin tsoro ne jama'a. Sannan duk tare na gani wawa da ya tona garin gajiya ko shekaran jiya. Wai fatawa ya bai a kashe Malam Lawal Triumph. Fatawa. To, jama'an tsaro dai kun jiya. Kun jiya, mu ka sun tashi hankali. Eh? Yanzu dai alhamdulillah kaga dai mun gode ma Allah ko da ya faɗa kalmar nan ya bar Sokoto. Ni ko na samu labari ko na ga abubuwa na ya bar Sokoto. Kuma Sokoto la magarin 'yan Tijjaniya na ba. Dama dai munafukan Allah na su annan cikin garin Sokoto suna kason su ce su jawo jidali. Munafukan Allah na ɗaya munafukan Allah. Wallahi tallahi Shehu Dan Fodio bai karanta da mauludi ba. Shehu Dan Fodio bai karanta da mauludi ba. Duk mallamin da a garin Sokoto ce Shehu Dan Fodio ya karanta da mauludi, ku faɗa mai munafikin Allah na. Wa faɗa haka nan, Abubakar malamai faɗa haka nan. Munafikin Allah na in bai annabi dan munafikin Allah kuma. Mu ba mu cewa a kashe kowa, ba da mu bace. Kuma kun san wallahi ba mu kisa. Da an haka kashe Malam Jafar ko mutum guda ba mu kashe ba. Da an haka kashe marigayi Albani ko mutum guda ba mu kashe ba. Ta ishe mu inda muna kisa a wani lokacin mu kisa. Kun sani wallahi gwamnati. Kun sani. Amma ku sani wallahi yanzu in Lawal Triumph ya mutu yaron nan na. Kun san ko billahi allazi la ilaha illa huwa babu uban da ya isa mu ƙyale shi. Don ku san da wannan magana wallahi ko dai ku ɗauki mataki ya taho, don wallahi ko ya jaye ko ya shiga mimbari ya ce wallahi shi ya tuba mu Allah, wallahi ba mu yadda ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa abu guda ka sa Lawal Triumph ya mutu yanzu, ya mutu bisa gado nai ko mota ta kashe shi, amma wallahi duk wani ya kashe shi wallahi yaron nana da hannu. Ku saurara ku ji targa bakin mu. Wallahi in ya mutu yanzu jami'an tsaro, wallahi in ya mutu billahi allazi la ilaha illa huwa in dai kashe shi an kai da yuka ko da bindiga, wallahi bawan Allah nan yana da hannu. Kuma mun san malami ne professor Maqari limamin Abuja, shi an malami ne, shi ya karanta sai wannan abu mu a wurin mu. Don hakan ga alhamdulillah mu dai ba mu ce a kashe kowa ba, ahli sunna ka ku kashe kowa, ka ku tada hankali. Abu guda ku ci gaba da wa'azi, wa'azi kan ba a bari. Cewa Shehu Ahmad Tijjani wallahi ƙarya ta ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa mai salatul fati ba, ƙarya ya kai. In shi za ku ce ku duk abin za ku faɗi ko faɗi. Sannan yanzu don Allah kai, don girma Allah, don baka san Allah ba kaka dibi Allah ta ka ce mai tsinanne. Duk duniya Allah ya taɓa halitta tsinanne kamar Shehu Ahmad Tijjani. Maƙaryaci, maci amana, wanda ya kira kai ne Allah. Tijjani Allah ka tsine mu Tijjani albarka. Allah ka tsine mu Shehu Ibrahim Inyasi albarka. Allah ka tsine mu Tijjani albarka. Allah ka tsine mu Shehu Ibrahim Inyasi albarka. Allah ka tsine mu Tijjani albarka. Allah ka tsine mu Shehu Ibrahim Inyasi albarka. Tsinannu ke babban albarka halakakku sun halaka sun halaka. Dallu wa adallu waɗanga wallahi duk duniya ko Fir'auna bai kai harshen Shehu Ahmad Tijjani ba. To wani Fir'auna ce maka ne Allah, ce Shehu Ahmad Tijjani ce maka ne Allah.
Ya ce wa kai kana yaran nabiya.
Ka bar shi ɗai. Don hakan ga mu ba mu kashe kowa jami'an tsaro ku shaida. Amma in aka kashe mu wallahi ka kuma mamakin mu rama. Don in aka kashe mu ba mu kai ƙara fa. Eh, don ka kuma mamaki wallahi ko kashe mu ba mu kai ƙara. Ba mu kaiwa kotu. Ba mu kai ma 'yan sanda. Ba mu kai ma civil ba mu kai ma DSS, kowa ba mu kai ma. To kun ji an kashe muku malami, ku malaman garin nan kan ku tsaya a kawo muku ɗauki, ku kashe malamin da a kusa gare ku nasu. Shikenan. Mu ba mu kashe kowa ba, mu yi alƙawarin kashe kowa ba sam. Don mu abin da me ka sa in kashe ka? Matsala addini ta karanta naka in karanta nau addini.
Ko ba haka ba? Ai da ma kun sani da babanmu da babanku sanda suna da rai, da marigayi Malam Abubakar Mahmud Gumi da Rasul Jarima sanda yana da rai, sun yi ta yin waɗannan abubuwan. Wacce nasara? Rasul Jarima sanda yana da rai. Eh?
No.
Sanda yana da bai da rai. Wallahi tallahi, to me amfanin rayuwa ta yi? Faɗa min amfanin rayuwa ta yi. Rayuwa ta me amfanin ta? Da baki ne ya ba da fatawa ya ce banda su ci gaba da ta'addancin su kasu shiga izala. Duk fatawa ta yaran ga ka amfani da ita. Duk ko haka ƴan banda ɗin ga na rantse da Allah duk ƴan ɗariƙa na. Billahi allazi la ilaha illa hu, duk banda ƴan ɗariƙa na. Na rantse da wanda aiko Annabi Muhammadu da manzanci, duk banda ƴan ɗariƙa na. Ƴan ana musu su wa'anda na san sun sani na san su. Mallaman Tijjaniya na Kano, maɗatai na Kano ya san wa maganar tsadani, ya san dalili na. Maɗatai ya san dalili na, ya san hujjata. Mai ɓaro ta ya san hujjata. Duk ƴan ɗariƙa ne, duk wallahi duk banda ƴan ɗariƙa ne. Shi yasa suka kashe mutane saboda an ba su fatawa. Mu kun ga gare mu ba a kisa. Ai shi yasa kun ga duk lokacin da bala'i ya taso waƙa tare shi? Ahli sunna. Sanda an ka ce za a zanga-zanga Najeriya a ta'addanci, ahli sunna ne ya tsaye sura ta yi ana ta ɓacin ahli sunna. Sun ka ci ku bari, zanga-zanga ba ta da kyau. Babu ɓaci da ƙazahin da ba a ahli sunna ba. Amma su mallaman su sun ba da fatawa a ci gaba da yin zanga-zanga ɗaya. Don haka ga ku sani mu tsaye muke wallahi. Dole sai mun mutum ritaya. Mun roshi ɗariƙa Tijjaniya, mun roshi ɗariƙa Ƙadiriyya, mun roshi ƴan ƙur'aniyun. Sun ce to bari su haɗe da su da Kiristoci su sake kahirta. Sai can gaba sake rabawa. Wallahi mutum guda don wallahi tallahi in ɗariƙa Tijjaniya ta tsaya haka zama mata mailatan wahida. Ƙadiriya to mai mata mailatan wahida. Ƙur'ani to mai musu mailatan wahida. Su Kiristoci wallahi ko isuwa ba su yi. In kuwa mutum ya haihu ga uwa ta yi, ga uba ne ya hito ga aƙida muka tashi muka sa kasuwa. Warkas kun ka san ana sai da maganin ƙwaya, ana sai da ƙwaya kasuwa, haka na ka sai da tafon su kasuwa. Ba su hishe su ga hili, mu wallahi namu ga hili aka hishe su. Don haka ga wannan hadisi na karantar da mu jama'a, Allah na da iko ko baya da? Don haka ga 'yan Najeriya ko ta addu'a ko ta roƙon Allah, Donald Trump komai bai yawa Najeriya. Kiristocin arewacin Najeriya masu hasada musulmi, sai dai ku mutu, mutu bi ga ku. Sai dai ku mutu da bakin ciki kiristan arewa, wallahi komai ba ku iya muna. Muna nan kuma muna addinin mu, kuma wallahi mu mun taimake ku. Allah ma ya san mun taimake ku, kuma kun san ma mun taimake ku. Ga kunan Sokoto wallahi duk gidaje, duk gidaje har coci coci akwai cikin garin Sokoto, tsaba coci ta Hausa ba mu taɓa magana akan ta ba. Nan shi yadda nake har hotel akwai na Kiristoci. Nan hotel na Kirista. Amma ba ruwanmu, ba ruwanmu, ba mu damu ba. Saboda mun san ku kasa addinin ku mu kasa naku. Ƙarya ba ta zuwa ko ina. Ƙarya ba ta yi, ku yi gaskiya yahi. Dan nan har shekara miliyan in dai da ƙarya na ba ku ima musulmai, da kun tsaya kun yi gaskiya da kun huta. Mu wallahi ba mu kashe kowa insha Allah ta'ala. Ba mu kashewa, ba mu ba da fatawa kuma a kashe. Ba mu kashewa, ba mu ba da fatawar a kashe. Ina ta mun fahimta. Duk wanda kun gaji mun ce kaza garai, to addinin mu yawa a take. To in kawo addinin mu kan dole mu mai da martani. Kun gane ko? Amma haka ɗaya mu kashe mutum, wallahi ba mu kashe kowa. Ba za mu kashe ba. Don haka ga musulmai ku yi ta karatun ku ta natsu. Sannan kuwa shugabannin ku addu'a Allah shirye shi su. Ba haƙƙe na naku ba kuma ku ta cewa Allah tsine ma wani, Allah tsine ma wani, Allah tsine ma wani. Ba haƙƙi ba ne naku. Lokaci yayi da za mu dawo mai tawo shugabanni addu'a Allah ya shirye shi su. Allah ya taimake su. Kun ga nan yanzu tuni muna buƙatar addu'a. Shugaban ƙasar America ya taso Tinubu gaba, amma ba Tinubu a target ba, mu 'yan arewa a target. To in kace ma Tinubu yana kashin Kiristoci, to mata ta wace iri ta? Kirista ce, ‘ya'ya ne waɗanne iri na? Kiristoci ne. In Tinubu na da ɗa 10, 7 da Kiristoci na. To yanzu in kace ma Tinubu bai son Kirista, don Allah ka mai adalci. Shi dai Tinubu dai, shi Tinubu. Don Allah ka mai adalci. Matar Tinubu fasto ce. Ba ma wai ranke ranken ma mai laƙe Bible ga hamuci ba ta coci. A ita an limami ya cocin su. Limanta ta coci.
'Ya'ya na Kiristoci na wai, amma kuma Tinubu za ka kallon idanu ne ka ce mai bai son Kiristoci, bai son Kiristoci, ka mai adalci? Eh, don haka nan muna roƙon Allah ya rinjaye da Tinubu, Allah ya bashi nasara. Allah ka taimaki Tinubu a cikin wannan. Kada Allah ya sa ya ji kunya cikin wannan tafiya ɗin. Masu son a samu rikici arewacin Najeriya rikici, Allah mai da musu kunya su a kansu. Kiristocin arewa mun san matsayin mu da ku yanzu, mun ƙara ganewa. Kullum dai tana ta bayyana. Kullum tana ta bayyana, to mun jiya kuma mun gani. Allah ya zama gatanmu a kanku, Allah shi isa muna gare ku. Allah ka isa muna ga Kiristocin arewa. Allah ka isa muna ga Kiristocin arewa. Allah ka isa muna ga Kiristocin arewa. Ko yanzu sun ɓata mana suna. Ko yanzu su kashe mu, su ƙona mana gidaje, su ƙona ma ƴan uwanmu dukiyoyinsu. Sai ya tsalki da ruwa. Yi tsalkin ruwa sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana karantar da mu tsananin soyayya sabon manzon Allah ga Annabi Muhammadu. Hatta da bukatu na yau da kullun wanda ɗan adam yana ɗaya kansa, sahabbai sun ɗora makansu sai sun ɗauke manzon Allah nauyi. Shi Anas ɗan Malik mahaifiyarsa Ummu Sulaimi, ko da manzon Allah zo Madina yana ɗan shekara 10. Baban Anas zai ji manzon Allah zai shigo wa Madina, shi kuma bai musulunta ba, sai kama hanya ɗaya ta ya ce shi tsakanin da Allah bai iya tsaya inda manzon Allah ya ta ya ta yi. Ita kuma mata ce ta musulunta ta tsaya da ita da ɗan ɗanta ɗan ƙarami, ya ta ya ba ƴaƴansa. Tana towa bayan ta karɓi musulunta ce manzon Allah ya Rasulullahi ga ɗana Anas na baka shi saboda Allah shi taimaka hidima. Anas ba bawa ba ne. Kun gane ko? Shi yasa malamai sun ka zo fassarar wannan hadisin sai su fassara shi huska biyu. Da ya ce fa ahmilu ana wa gulamun nahawi, ni da wani yaro iri na, ni da wani yaro iri na mai manzon Allah hidima. Kun gane ko? Nahawi kenan wurin hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya, ko kuma ana wa gulamun nahawi fi sinni, ni da wani yaro iri na waɗanda tsaran mu guda ɗan shekaru ɗaya. Kana iya fassara shi ni da wani yaro tsara ta warina, ko ni da wani yaro wanda da ni da shi ke manzon Allah aiki, ko da ba warina ba ne. Da waɗansu malamai na fassara Abdullahi dan Mas'ud. Allah dan Mas'ud kuma ba tsara Anas dan Malik ba ne, ya girme Islam, yana cikin wasu suka shiga musulunci tun garin Makka, ba wari ba ne. To in shi na ko kaga baka ce mai mi gulam. Mun gane ko? Sai manzo Allah fa yastanje bil ma'i, tsalki da wa da ruwa, sai in ɗauko mai anza. To ita anza amfanin mi manzo Allah yake da ita? Malamai suka ce tana da amfani guda biyu ne. Amfanin farko, na farko manzon Allah in zai biyan bukatarsa in ba ga fili ba ne yana tafiya nesa. To zai ta nesa inda yana nesa ga al'umma ƙwaran gaske, sai ya kafe wannan anza ɗin, wannan sanda ɗin. In ya kafe ta sai ya aza mata wani ɗan abin misali kamar a ce kyalle, duk wanda ya tinkaro sai ti zai gano cewa akwai ɗan adam wurin a tsugunne. Kun gane ko? Wannan yana karantar da mu tsananin kunyar da aka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba irin wannan ba, wani komai biyan buƙata zai ga titi ma za ka gani ya to ya biya bukatarsa. A annabi baya haka ne sallallahu alaihi wasallam. Ne sai yake ta kamar za mu karanta wani hadisi. Wani hadisi na karantar da mu abubuwa da yawa. Na ɗaya, halaccin wanda ba bawa ba yayi hidima ga ma'abuci addini. Kun ga Anas ba bawa ba ne, kun ga Dan Mas'ud ba bawa ba ne da ire-irensa. To amma suna yi manzon Allah hidima sallallahu alaihi wasallam. Don haka ga ba laifi ba ne akan malami ko wani wanda a shugaba wani ya masa hidima, ba haramun ba ne, ya halitta. Kun gane ga abubuwa. Kuma hadisin gana karantar da mu matsayin Anas da darajar Anas. Anas ya zanna gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da wasu ƴan bid'a da irin ƴan shi'a da sauran suna cewa ba amma wani sami mai suna Anas ba. To hadisin ya nuna mana an yi Anas, kuma Anas ɗin nan ya zauna gidan manzon Allah, kuma yaro na matashi, kuma saboda tsananin biyayya Anas ya ce wanda ya shekara 10 yana yaro aka kai shi gidan manzon Allah, haka ya shekara 10 tare da manzon Allah. Sadda manzon Allah ya zo sannan uwa ta kai shi, mahaifiyarsa ta kai shi, shekara ta 10 gidan Annabi Muhammadu, amma ba su taɓa faɗa da manzon Allah ba. Annabi ya taɓa ce mai misa kai kaza ba, ko me yasa ba kai kaza ba. Wannan ya nuna ana da tarbiyya, kuma ya nuna manzon Allah na da hankuri da kawar da kai daga sha'anin wani al'amari na yara. Kun gane ko? Wannan duk yana nuna darajojin manzon Allah ya kai ƙarshe ga tausayi da rahama ga yara ƙanana. Sannan wannan ya nuna kirki ga Anas ɗan Malik. Anas ɗan Malik yana da daraja. Don kenan ashe ba haramun ba ne yaro ko wani matashi ko wani mutum yawa wani ma'abuci daraja hidima, ba haramun ba ne. Kun gane ko? Hadisi yana karantar da mu halaccin taimaka ma mutum ga dukkanin sha'ani na rayuwa.
Ku duba ma ga abin da shi harka ta tsarki, Anas dan Malik da sauran sahabbai suna taimakon manzon Allah. Mun karanto baya ai Mughira ibn Shu'ba su shi yake kula da takalman manzon Allah. Huffi. Ko har annabi ya ce masa da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn. Don haka ga babu matsala ka yi hidima ga malaminka. Kun gane ko? Wannan abu na mai kyau. Sannan wannan hadisi na karantar da mu abin da mai suna ne halaccin taimakekeniya. Dan ya kuma ga da'ar Allah, amma kar ku yi taimakekeniya a wurin sabon Allah. Kun gane ko? Sannan wannan hadisi na karantar da mu ashe lokacin da duk zaka biyan buƙata jama'a ya zan kana da shiri. Shirin farko da Allah in za kana toilet ka tanadi ruwa. Kun gane ko? In ma cikin toilet na babu laihi ka riƙa wani abu. In ma ga daji na ka riƙa makami. Saboda yana yiwuwa tuna nesa manzon Allah ke yi ga mutane. Har wani lokaci hatta tawara a nizamu cin masa sai ya ɓace musu sabban. To in ya ɓace kaga in wani ya kawo hari manzon Allah da sanda tai mai ɗauke da kibiya soke shi ɗaya manzon Allah zai yi. Kun bai laihi ba don shari'ar musulunci da wadda ba mata musulmai ba ta ba da dama mutum ya kare kansa. Kamar yanzu wanga bawan Allah da ya buɗe baki ya ce duk inda aka ga Lawal Triumph a kashe shi. Haka ya ce. Haka ya ce. Ya ce wai a kashe shi. Eh? Kamar kai kai halitta. Kar wani abu ya faru ku dawo ku ce kaddara ta, babu kaddara cikin irin wannan. Ba kaddara ba ce fa, jami'an tsaro kuna gani kuna saurare kun ji sauti ne fa. Ba kaddara ba ce fa, in ta auku ba kaddara ba a kira wa kaddara ba. Jinin mutum guda na iya salwanta, amma wallahi ɗaruruwa na biyuwa baya. Dama Qur'ani ya ce wata fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron bala'i bai tsayawa ga wanda ya jawo shi dai. Haka nan Allah ya faɗa. Tunda in sun haka kashe ba kusan iyaka ko ce tana ɗaukar nata mataki ba. Bai yiwuwa a ce kuma ya taso yanzu ya bar jiha ta ya to Sakkwato kulla muna bala'i. Mu Sakkwato ba mu da irin waɗannan abubuwa. Kawai wasu lalatattun mutane su gayyato su a ɓace mu a cikin garin mu. A cikin garin mu a ɓace mu. Yanzu akwai wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya wanda uwa ce ta haihuwa wanda muka tsoro cikin garin Sokoto ya ɗauko ni. In ka haihu ga ubanka ko ga uwarka baka ɓaci maka hili da kanka. In kun haihu ga uwayenku ba ku hito ga hili ku ɓace mu. Eh, ku ɓace mu ga hili mana in kun haihu. In akwai wani ɗan Ƙadiriya wanda ya haihu ga uba ne ya hito ya ɓace mu ga hili mu gani. Ku bar ɗauko haya ku yi da kanku gani. Wasu ku ɗaya muza yau ki towa hun kai. Uwayen ku su ku tsallakuwar sun kai da Nijar duk ba 'yan garin gaba ne. Kuma ku to Sokoto ku tada mana da hankali, muna zaman ne mu lahiya lafiya lau. Kun yi ta daga mu muna yi muna kawar da kai. Wallahi ba mu hankuri mu to garin mu yana ɓaci mu. Wallahi bai yiwuwa. Ana zanen lahiya kawai Sokoto mu ba babu ruwanmu da irin waɗanda iskanci da ta'addanci. Mu Sokoto babu ruwan ba mu kosa wata ɗariƙar Tijjaniya ba. Ba mu kosa wani Tijjani mutumin banza ba. Tsohon ɓarawo. Tijjani ɓarawo ne. Ku waɗa mu kowa ɓarawo ne. Ya yi jabin kuɗi aka kai shi gidan yari. Mai jabin kuɗi mai matsayi ne. Ɓarawo. Ku haɗi ɓarawo. Oh? To wannan hadisi yana karantar da mu in za kana makewayi biɗi makami. Kun gane ko? Musamman cikin dokar daji ba haramun ba ne. Ban ce ka ɗauki makami a kashe kowa ba. Ni ba haka nake nufi ba. Amma dai in an ka kawo ma hari kuma shari'a ta baka dama ka kare kanka. Kuma Qur'ani ya baka dama wa iddu lahum mastada'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibu ko min turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Aduwallahi wa adu Qur'ani ya ce haka nan. Dan su suka uwa in an kai magana ka ce mutane wai kai wai Ahlus sunna sun ce a ɗauki makami sai a yanke wannan wurin. A Allah ya ce a ɗauki makami a kariya. Kamar a ce Najeriya yanzu tunin muka yi ƙoƙari ka taimaki jami'an tsaron Najeriya, ka ba jami'an tsaron Najeriya amintattu kuɗi, amintattu ka ba su kuɗi a sai makamai ba ga American ba, saboda duk wanda ka nuhin Najeriya da shari mu taimaka ma da addu'a Allah ya ba jami'an tsaro nasara a kai ne. Ku kuma jami'an tsaro ku cire kwaɗayi ku tabbatar da kun hake iyakokin Najeriya. Duk wani jami'in tsaron ɗan sanda, NDLEA ma har harkar ƙwaya, duk wani jami'in tsaro ya tabbatar da ya ba ƙasa ta nata gudunmawa. Lokaci ya yi. Kun gane ko? Wannan hadisi na karantar da mu kuma ƙarfafar da ba da kariya ga in kana hitsari ko kashi Kar ka yadda ka zo ga hili ka yi. Kaga shi yasa manzon Allah ya Dan Fodiyo na to ni jikan Shehu Dan Fodiyo ne. Kakanni na sifawa duk inda duniya inda Shehu Dan Fodiyo zana babu kamar Sifawa Najeriya. Kai ko kakanka da Niger ya tsallaku, kuma Niger ba ta inda Shehu Usman ne biyo balle ka ce da gehen kakannin ko yake. Ubanka buzu na, Shehu ba buzu ba ne. Uwayenku buzaye ne. Ko yan ƙoƙari alfahari ne na sama bai da kyau, kun san na ya karatu nan can baya. To amma abin da ya sa ɗabi'a mutanen Sokoto an kaga sai a ce ai ba ƙauye na tahowa yayi. To in ka ce to ni kaka na Shehu Usman ne to da ni. Ko ba haka yake ba? Kai ko uban ya to da ubanka. Da an lisa wani ɗaya na biyu nan makarantar tuƙewa take. Sannan aƙida ta haka ɗaukowa kuna roshi Shehu Ɗan Fodiyo. Tsoho mai alkeba ba gubar asal jarima cewa ya Shehu Ɗan Fodiyo bai ƙoƙari ga addini ba, jihadi ne ko zuru bai kai ba. Haka ne ya ce, duk ba mu manta ba, ko yasa abin da yasa ba uwan ku na aka ɓaci ba, shi yasa hakan shiru. Wallahi wallahi ko hamin bari yayi mana abin da muka so, wallahi Qur'ani cewa fa man itada alaikum fa atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Ko yi muku ta'addanci ku mai gurgurun ta'addancin da yayi muku. Waje za u sayyi'ati mi Allah ya ce. Sai ce sayyi'atu bi misliha, bi misliha. In mutum ma mummuna mai mummuna. Haka dai kawai bari ka ce wai a kashewa ne, haba a kashewa ne, sai ka ce dai ubanka ya halittai. To baka ce a kashe ubanka, ubanka daga bacin Allah. Ba za ka ce a kashe ubanka ba. A to a buɗe littafanku waɗe inda littafanku sun ka ɓaci Allah. Ku da ka ɓacin Allah, ku da ka ɓacin manzon Allah. To yanzu ga kunan kun dawo kun ce a haɗe a yi Trinity. ‘Yan Trinity tunaninsu daidai ne, bai da matsala. Alhamdulillah. Ahalus sunna ku gode ma Allah. Wallahi mun gama da masussuka da ɗan gungu ubanai. Ɗan gungu a ubanai ya ɓaci Balalo, ya ɓaci Sani Yahaya Jingir. Magana guda sa abin da mai suna ne Malam Balalo ya faɗa shugaba, ita ɗaya ya faɗa ta rikita ɗan gungu ya taɓa ɓaci. Yadda yana ɓacin uban Balalau, shekaran da yadda yana ɓacin uban Sani Yahaya Jingir. Ba ɓaci an ka ce kai ba, cewa an ka to karanta dalilin ka, tsohon banza. Tsohon banza, to karanta dalilin ka, to karanta dalilin ka sai ka faɗi. Kun san mun kai shi kotu mun ce a kira shi a zauna da shi da ahlus sunna ƴan uwan mata zaka Kaduna, ko ya ko mai buloli. Ya to ko mai ma bulala ko ka tuban ma Allah. Mu zane kada ayat Qur'ani, mu zane kada da san manzon Allah. Dan neman ba Yahudi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.